أعوذ بالله السميع العليم. Ma'azu, sai ka dora speaker nan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 19 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atamu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah, ka sa mu rayu muna musulmi. Allah kuma ka sa mu samu tsawon kwana a nan duniya masu amfani, masu cike da albarka. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya duniya da lahira. Allah kuma ka taimake mu wurin samun ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da samun gangarawa wajen wannan tafki nashi domin shan ruwa da kuma kuɓuta daga kishi kafin mutuwa da kishi bayan mutuwa, da kuɓuta daga miyagun cututtuka kafin mutuwa da kuma miyagun cututtuka bayan mutuwa. Allah, muna roƙon ka sada mu da alheri dukkan mu baki ɗaya. Allah, ka tsare mu daga sharri, daga kuma sharrin ma'abuta sharri. Duk wanda suke sharri, Allah ka tsare mu daga abin da suke kitsawa na sharri, ya rabbal alamin. Yan uwa musulmi, muna shafi na 201 a cikin wannan littafin, kuma mun karanta babi na 68 da muke, muna cikin babi na 68, babun da ke karantar da mu tsantseni, wato mutum ya zamanto cewa yana da taka tsantsan, shine tsantsenin, taka tsantsan, da kuma duk abin da kaga cewa yana da rikici, yana da wato rashin fitowar shi ƙarara da samun kwanciyar hankali, to karbu da wannan abin. Mun tsaya a hadisi na 589, yau kuma za mu tashi na hadisi na 590 daidai. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه: وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi daga Annawas dan Sam'an, Allah ya yarda da shi, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: albirru, abinda ake ce ma alheri, nagarta, husnul khuluq, shine kyakkyawan ɗabi'a. Mutum ba zai zama nagartaccen mutum ba sai ya zama to mai kyakkyawan ɗabi'a. Shine wanda za ga cewa duk inda aka gan shi kowa na rububi ya taho wurin shi, saboda in ka matse shi za ka matsi alheri, in kai nesa da shi za ka rabu da alheri. To shi yasa za ga mutane suna son su kusance shi saboda su samu alheri na ilimi, saboda su samu alheri na shawarwari, saboda su samu alheri na samun sauƙin al'amura. Amma akwai wanda yadda ka san zaki yake, yadda ka san damusa, shine ma wasu ke cewa akwai mutanen da ma in ka gansu ma suna cikin damuwa, gara ma ka basu cikin damuwarsu domin ka kuɓutar da su. Kamar ɗazu nake karanta wani abu, damusa ce kanta ya shige cikin tukunya, kowa sai ki cetanta, aka ce in ka cete ta da kai za ta fara. To akwai mutanen da irin haka ɗabi'a su take, kaga ba kyakkyawan ɗabi'a. Mun fahimta ko? Kuma na san ko anan inda za a samu kuskure ka biya ta wani daji, sai ka ga damusa nan a makale cikin wani kogo, ba za ka taimake shi ba, wucewa ka za ka yi, kaya hanya ta buɗe kenan. To akwai mutane da suke irin haka, kaga ba alheri tare da su. Ana son mutum ya zamanto wato mai sauƙin hali, mai kyakkyawan ɗabi'a. In zai faɗi magana yana tauna ta, bai son ya faɗi magana da za ta sosa maka rai, sai dai in gaskiya ce wannan ko za ta sosa maka rai, shi gaskiya yake tsarewa kuma addinin Allah yake tsarewa. To kyakkyawan ɗabi'a kenan.
Wal ithmu, shi kuma laifi ko zunubi baya bar mutum ya zauna lafiya. Ya ce shine ma haka fi sadrik, shine abin da ya maka kaikayi cikin rai. Haka zunubi yake fi nafsika, a cikin ranka, kai da kanka zaka ji yi maka kaikayi, conscious ɗinka ba zai zama clear ba. Wa karita an yuttali alaihi nas, kuma kana kin mutane su tsinkaye haka, irin ayyukan da ba ka son mutane su gano ka, su ne masu walawala da kwalo-kwalo na wajen abubuwan da suke yi, ba sa son a gane su saboda suna cutar mutane. To wannan shi ake ci zunubi. Wannan hadisin rawahu Muslim. Haka bil ha'il muhmala wal kaf, ai taraddada fi, abinda kai ta taraddudi, kai ta kai komo, ka ki samun tabbas da nutsuwa a cikin rai. Hadisi na 591 ya ce wa an Wabisa ibn Ma'bad radiyallahu anhu annahu qala, daga Wabisa dan Ma'bad, Allah ya yarda shi, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqal, na tafi wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai manzon Allah ya ce ji'ta tas'alu anil birri, ka zo ne domin kai tambaya game da abin da ake ce ma alheri da kuma nagarta, abin da ya kawo ka kenan. Qultu, ni kuma da manzon Allah ya faɗa haka ya ce na'am, abin da ya kawo ni kenan, dalilin da yasa na taho inda kake nan ya Rasulullah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce to ai abin da sauke ce, istafti qalbak, ka nemi buɗi daga zuciyarka, ma'ana ka nemi zuciyarka fatawa. Albirru, abin da ake ce ma alheri, nagarta, matma'annat ilaihin nafsu, shine abin da rai ya natsu wajen ya faɗi ko wajen ya aikata ko wajen ya ƙudirce, rai na samun natsuwa wajen haka, za ga mutum zai samu natsuwa, kaga alheri kenan. Watma'anna ilaihi alqalbu, kuma zuciya ma ta natsu da shi. Wal ithmu, amma abin da yake zunubi, ma haka fin nafsi, shine abin da ya maka kaikayi a cikin rai. Wa taraddada fi sadri, kuma abin da ya ta kai komo a cikin ƙirjin mutum. Wa in aftakan nasu, in mutane sun baka fatawa, abin da za su faɗi maka kenan. Wa in aftauka, ma'ana in mutane sun neme ka fatawa, to abin da za ka faɗi musu kenan. Wa in aftauka kuma, wa aftauka, ko su mutane za su baka fatawa, ma'ana za su yi maka bayani, to abin da ya kamata su faɗi maka kenan. Wannan hadithun hasan, rawahu Ahmad wa Darimi fi musnadayhima, ya zo cikin Musnadu Darimi da kuma Musnadu Ahmad shi wannan hadisin, kuma hadisi ne da yake ya tabbata. Ya ce wa an Abi Sarwa bi kasri sinin muhmala wa nasbiha, shi wannan suna ana iya cewa Sarwa ko Sirwa da ana faɗi. Shine wa? Shine Uqba ibn al-Harith, Uqbatu dan Harith radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab ibn Aziz, shi ya auri diyar wannan baban Ihab dan Aziz. Fa'atatuhum ra'atun, sai wata mata ta zo mishi, faqalat, sai ta ce mishi inni qad arda'tu Uqbata wallati qad tazawwaja biha. A'a, ni na ga kun yi kwamacala ne, kai Uquba, ni fa na shayar da kai sanda kana yaro, kana jariri, na shayar da kai. Wannan matan ma da ka aura na shayar da kai, saboda ka yar uwarka ce ta wajen shayarwa. Kamar abin duk da ya haramta ta wajen dangantaka, to shi ke haramta ma ta wajen shayarwa. Uwarka mahaifiya ta haramta saboda dangantaka, haka nan uwa da ta shayar da kai, haka nan yar uwarka ta haramta a gare ka saboda dangantaka, haka nan yar uwarka da aka shayar da ku tare, wacce mace ɗaya ta shayar da ku. Mun fahimta ko? To shi yasa babu aure kenan a tsakaninku. Faqala laha Uquba, sai Uquba ya ce ma a'lamu annaki arda'tini, ni dai sai dai in ita ke shayar da ita, amma ni ina ganin na kuɓuta domin ni ba ni da sanin cewa ke kin shayar da ni. Wala akhbartini, kuma baki taɓa wani labari ba sai da kika ji na aure, sai yau na auri matar da nake so. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, sai ce bari a tafi wurin magani, bari a tafi tushen magani, Can Madina ya tafi wurin manzon Allah a nan Madina, ya ce ka ji wata mata na ya aure ta zo tana son ta bata min aure. Fasa'alahu, ya tambayi Annabi game da wannan hukuncin. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: kaifa, to yanzu ya kake so a yi? Wa kad ƙila, kuma an riga an faɗi wannan magana, kuma maganan tana yin nuni ne game da haramci. Yanzu ya kake so a yi? Ai kawai ka rabu da ita. Ya ce fa faraqa Uquba, sai Uquba ya rabu da ita, ya ce to ke uwata ce, shikenan mu haƙura, sai dai kuma zumunci tsakanina da ke, yanzu ke kin zama 'yar uwata ce, ba aure. Wa nakahat zaujan ghairahu, sai ta auri wani mutumin da ba shi ba. To idan mun koma babin tarjaman, ya ce babul wara, babin tsantseni ko watarki shubuhat, da kuma barin duk abubuwa masu rikici. To kaga wannan abu na da rikici, ka ci gaba da zama da mata bayan wata mata ta ce dukkan ku yan uwa ne kai da ita, kaga a ci gaba da zama akwai matsala, gara a haƙura da auren ko ba yanda za ka yi, tunda an riga an faɗa, ta ce ta shayar da kai, kuma kai da kanka ka kalle ta ce eh, wannan ta kai matsayin ta haife ni, kuma ta ce ta shayar da ni, kuma babu wanda ya santa da ƙarya. Eh, magana ta tabbata, kawai sai a haƙura, shikenan sai aka haƙura da auren. Abin da ya faru kenan, mun gane ko? Allah ya kare. Na'am, sai to shi wannan suna ya ce Ihab, ya ce bi kasril hamza, ana ma hamza kasra, wa Aziz bi fatihil aini wa bi zayin mukarrara. Shi kuma Aziz to da yi ma wato ainun fataha, sannan kuma anana ta zayun, shi zayun anana ta Aziz, kada wani ya tunanin Uzairu ne ko, shi yasa ya faɗa haka, ya ce to gashi da yadda za a rubuta. وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال, daga Hassan ɗan Aliyu Allah ya yarda da su ya ce: hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kakana, da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, duk abin da yake sa maka kokonto ko shakka ka rabu da shi, ka komo abin da baka da kokonto kan shi, baka da shakka a kan shi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Da wannan hadisi da aka ce maka yana nufin hadisi ne sahih. Ma'anahu, ma'anan wannan hadisin, utruk ma tashukku fihi, duk abin da kake shakka cikin shi ka rabu da shi, wa khudh ma la tashukku fihi, kai riko da abin da baka kokonto ciki. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce: kana li Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu gulamun. Abubakar dan Siddiq yana da wani bawa, shine gulamun din yaro. Abinda ake nufi a nan gulamun bawa ake nufi. Yukhriju lahu al-kharaja, yana kawo mai wato kaman return, shine al-kharaja din ko, ma'ana idan ya ɗanyi aiki zai ɗan ɗebo wani abu ya kawo mishi. Wa kana Abubakar ya akulu min kharajihi, kuma Abubakar Allah ya kara mishi yarda ya kasance yana ci, yana batar da kuɗin da wannan bawa nashi ya kawo mishi. Faja'a yawman bi shay'in, wata rana sai ya zo da wani abu. Fa akala minhu Abubakar, sai da Abubakar ya riga ya ci. Fa qala lahu al-ghulam, sai wannan bawa ya ce mishi: tadri ma hadha? Amma wannan abin dai ga ka riga ka ci, amma ka san ko menene? Fa qala Abubakar: wa ma huwa? Sai Abubakar ya ce: menene? Qala, sai ce: kuntu takahantu li insanin fil jahiliya, lokacin kafin in shiga musulunci, lokacin muna jahiliya, na taɓa yi ma wani mutum bokanci, bokanci na yi, tsafi, kafirci tsantsa kenan ko bokanci ce, na yi haka fil jahiliya. Wa ma uhsinul kahana, kuma ni ban iya ma bokancin ba, ban iya ba, illa anni khada'atuhu, sai dai ni na yaudari mutumin ne, na mai ƙarya ya yadda na mishi. Falaqiya ni, sai ya gamu da ni shi mutumin. Fa atani bi dhalika hadha alladhi akalta minhu, sai ya bani wannan abin da ka ci wani ɓangare daga ciki. Fa adkhala Abubakar yadahu, sai Abubakar ya shigar da hannun shi cikin baki. Fa qa'a, sai ya amai.
Ya amayar da kulla shay'in fi batnihi, duk abin da ke cikin cikin shi a wannan lokacin sai da ya fitar da shi waje. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda ci haram ne, ba ya ci da gangan ba ne ba ko? To amma tunda ilimi ya iske shi, shi yasa sai ya fitar da shi, dan bai halatta ka ci abin da yake an same shi ne ta hanyar bokanci ba, ta hanyar kafirci ko ta hanyar yaudara, an yaudari al'umma aka samu ka zo ka ci wannan, shi yasa sai yi haka. Al-kharaju shay'un yaj'aluhu sayyidu ala abdihi yu'addihi ila sayyidi kulla yawmin. Wato abin da ake nufi da al-kharaju wani abu ne kaman fansa ce wanda shugaba ke sa ma bawan shi zai dinga biya kullum. Wa baqi kasbihi yakunu lil abdi, sauran kuma abin da bawa ya sama wannan nashi ne, shi ma sai ya tara. Amma kuma akwai abin da ka ɗora mai cewa kullum zaka kawo ₦10,000, sauran kuma kai ta hidima ko? Yawwa, kaga mu yanzu duk ga nan mu muke ta makawunan mu hidima saboda lalaci. Sahabbai kuwa ba su da lalaci, suna da bayi. Saboda ba su da lalaci suna zuwa yaƙi, in sun yaƙi za su samu bayi, matansu ma na da bayi, suna da masu hidima, haka nan wanda suka biyo daga baya. Domin kuma yanzu muka yi sakaci, kafirai suka riƙi wato saunarsu, suka tashi tsaye, suka jajirce, shi yasa gashi yanzu mu suke ta bi suna kashewa mu musulmi. Mun fahimta aiko? Kamar ɗazun ne wani abokina, ashe na tura mishi wani bidiyo, sai yake ce mun tabbas wannan maganan haka take. Sai na ce to barin duba da yanga wace magana ne na gaya mai yake cewa haka take. Da na duba sai na ga maganan Muammar al-Qaddafi ne. An san shi ko? Shugaban Libya, ba sunan shi Gaddafi ba, al-Qaddafi ne. Kabila ce, mu ne nan muke cewa Gaddafi, amma al-Qaddafi sunan shi Muammar al-Qaddafi. Shine yake faɗi ya ce wa'annan motoci da kuke hawa ƙiran Amurka, da gidajen da kuke zaune ciki da AC, da abincin da kuke ci, da daɗi da kuke ci, ya ce za ku komo hawa jakuna da raƙuma, za ku kuma koma can Sahara don neman yadda za ku kuɓuta da ranku, saboda masifa ta Isra'ila tun daga kogin Furat har kogin Nil ba za ta ƙare kuwa ba. Ya ce nan kusa ba da daɗewa ba sojojin Isra'ila za su tumfari Misra, za su tumfari Siriya, su rugurguza sojojin Siriya, za su tumfari Lebanon, za su tumfari Yaman, za su tumfari Iraki, za su tumfari har Makka, babu inda za su ƙyale, za su tumfari Libya. Ya ce hatta Larabawan Afirka duka gaba ɗaya babu wanda za su kare. Ya ce menene abin da kuke nema a Tel Aviv? Ya ce yanzu mu nan ƙasar Libya me za mu nemo a Tel Aviv? Iraki me za ta nemo a Tel Aviv? Misra me za ta nemo a Tel Aviv? Da dole sai kun yi ƙawance da Isra'ila. Ya ce to inda za a kai kenan, wannan shine shirin, kowa ya shirya. Ya ce sai kun komo wannan ruwan da kuke sha mai tsarki, sai dai ku ɗibi ruwan kogi ku sha. Ya ce abin da za a taho kenan. Wannan kuna ganin ba haka ba ne ba, wallahi kana da tsawancin kwana sai kaga an kai haka. Sai in wahala te wahala aka gane cewa to mafita a dawo addinin Allah, to shine sai taimakon ya zo a ruguza Isra'ila. Amma kai da kanka in kana bibiyar labarai kaga an kama hanya. Jama'a, an kama hanya ko ba kama hanya ba? An kama hanya da ka gani na irin halin da ake ciki. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kun ga ana ganin kamar mahaukaci ne ko? Dan a lokacin yana faɗa su yawanci suna kallon kawai kamar wani wannan mutum wani shaz ne, haka suke mishi kallo. Ko magana ce ta gaskiya, mai ilimi ne, amma ko kayan da yake sa an ka gan shi kamar mahaukaci, ya sa dogon takalmi, kaga yana tafiya haka, ko ya zo cikin taro ya ta busa ta ba yana abin nan. To amma dai wannan magana haka take wallahi, inda ake ta dosa kenan. Shi yasa kuma yanzu zaka ji ko wani ma da yake faɗa ce to yanzu an karya wannan shi ma sorawa, haka ake ta musu ɗaya bayan ɗaya, za a yi ta kama su ana ɓalla. In an kama wannan an ɓalla, sai a tsallaka wancan a kama a ɓalla, a tsallaka shi ma wancan a kama a ɓalla, na abubuwan da ake yi kenan. Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana mafita. Yawwa, kun dai gani yanzu ƙasar Saudiya ma irin hanyar da aka biyo ɗin ta Yahudanci ko An buɗe wurare da dama, gashi na shigantaka da ake yi. To duk inda Isra'ila za ta samu tahowa kenan. Wannan kuma duk ana yi ne don a yardar da duniya Amurka cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, cewa mu fa so muke da a tafi tare. Duk abin da ake yi kenan. To kuma wannan ne raunin na addini, su kuma wannan ne ƙarfinsu. Isra'ila ma ta fito ta ce ita babu abin da yake mata daɗi, yake kawo mata ci gaba sai yaƙi. Saboda haka ba za ta daina yaƙi ba, za ta yi ta bi tana kassarawa. Ta bakin shi ce gashi na yanzu kullum sai an yanka mutane da wuƙa a Falastin, kullum haka ake yi, nufin wato kamar su ake a ƙarar da su. To Allah ya kare, Allah ya tsare. وعن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان فرض للمهاجرين الأولين 4000. Daga Nafi', bararren bawan Abdullahi ɗan Umar ne, ya ce Umar ɗan Khattab, shi wannan Nafi' ɗin malamin Imam Malik ne, ya ce Umar ɗan Khattab ya kasa ma mutanen da suka yi hijira daga Makka suka zo Madina cikin sahabbai na farko, abinda ake ba su a cikin dukiyar baitulmali, ana ba su 4000, wato dinari 4,000 ake ba su. Wa farada libnihi 3500. Duk wani muhajir, ma'ana duk wani sahabin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, abin da yake albashin shi a kowane wata da Umar ya kasa musu shine dinari 4,000, amma ɗan shi shi sai aka ba shi dinari 3,500. Faƙila lahu, sai aka ce ma Umar ɗan Khattabi, huwa minal muhajirina, to ai wannan ɗan naka ya ka rage mai, ai shi ma yana cikin muhajirun, falima naqasahu, me yasa ka tauye shi? Faƙala, sai ce, inna ma hajara bihi abuhu, ai shi ba shi ya hijiran ba, baban shi ya hijira tare da shi, shi yasa sun fi shi girman daraja, tunda shi ɗauko shi aka yi hijira da shi, su ko su suka fuskanci hatsarin da kawunansu. To dalilin da yasa ne haka kenan, ba irin yanzu yanda ake yi ba ko yanzu mun ma ga ƙanshi mata cikin dukiyar ƙasa ba nan, sai dai wanda daidai tamu a kwashe, tamun ce dai za a karɓe, amma ka ji kanshi sai dai 'ya'yan shugabannin ƙasa ne, su ne 'ya'yan gwamnoni da matansu da sauransu, su ne ake kaso da su, amma ku naku wanda kuke yi ma baya isan ku ci abinci, shi ake so a zo a karɓe kuma a hannunku a sa ku cikin kaka na kayi. Allah ya kare. Faƙala, sai ya ce ya ƙulu, laisa huwa kaman hajara bi nafsihi, bai zama kaman wanda ya hijira da kanshi ba. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari yayi roici wannan hadisin. Wa an Atiyya ibn Urwa as-Sa'di sahabi radiyallahu anhu qala, daga Atiyya dan Urwa as-Sa'di sahabi, Allah ya yarda shi, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, bawa bai kai da ya zamanto cikin masu tsoron Allah na gaskiya ba, hatta ya da'a ma la ba'sa bihi, har sai ya bar abin da ba laifi in an yi ko in an faɗa ko in an faɗa, hadaran lima bihi ba'sun, don tsoron kada ya faɗa ko kada ya faɗi abin da yake akwai laifi ciki. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, yace hadisi ne hasan. Mun gane ai ko? Sai babi na gaba, babi na 69, yace babu istihbabil uzlati inda fasadi zaman. Wannan babun yana nuna mana mustahabbi ne ka keɓance kanka a lokacin bacin zamani, ka keɓance kanka ka ware. Awil khawfi min fitnatin fid din, ko ka keɓe kanka dan kada fitina ta same ka wacce za ta shafi addini, a rasa addini. Aw wuqu'in fi haram, ko kuma ka keɓe kanka dan tsoron ka faɗa cikin haram. Wa shubuhatin, da abubuwa masu rikici, wa nahwiha, da abubuwan da ya kama da haka.
Wannan abin da ake so kenan, mutum ya keɓe kanshi ya yi nesa. In ka ga ya shigo cikin mutane, abin da ake yi ne na dole. Za a yi sallan Juma'a da sallar jam'i da sallar Idi, za yi tafi umara ko ya je aikin haji ko dai wani abin da ake na taron jama'a da ake yi, shine sai ya shigo a yi da shi. In an gama ya janye kanshi. In fahimta ko? Saboda tsoron fitina don rikicewar duniya da rikicewar zamani. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fafiru ila Allah, ku tattara kayanku ku tsere zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni ina muku gargaɗi bayyananne game da Allah. Ku tattara kayanku ku tsere, ku ruga da gudu zuwa ga hanyar Allah, kada ku yadda ku yi sakaci, ku yi rige-rige. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال، دقى سعد بن أبو وقاص الله رشي ياتي، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي منزن الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inna Allah yuhibbul abda taqi, Allah na son bawa mai jin tsoron Allah na gaskiya, al-ghani, wanda yake mai wadatuwar zuci, al-khafi, wanda yake ɓoye. Allah na son wannan bawan Allah. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice su. Al-muradu bil ghani, abinda ake nufi da Allah na son bawa mai jin tsoron Allah mai wadatar zuci, yace ghaniyun nafsi, yana nufin mai wadatar zuci, wanda ya da abinda Allah ya raba ya bashi, ya kuma wadatu ya gamsu da hakan. Kama sabaka fil hadithin sahih, kaman yadda ya gabata, kaman yadda wannan bayanin ya gabata a ingantaccen hadisin da muka karanta shi a baya. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه قال، ياتي قال رجل، wani mutum ya ce, ayyun nasi afdalu ya Rasulullahi, a cikin mutane waye ya fi falala ya manzan Allah, waye ya fi falala, ka faɗi min in sani dan in gane kuma in yi aiki. Qala, sai manzan Allah ya ce, mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah, bawan Allah mumini mai yin yaƙi da kanshi da kuma dukiyar shi saboda Allah, ba dan saboda wata manufa daga cikin manufofin duniya ba. Ƙala, sai mutumin ya ce, thumma man, bayan shi wa ke biye da shi? Ƙala, sai ya ce, thumma rajulun, sannan mutumin da yake mu'tazilun, yayi nesa da mutane, fi shi'ibin, a cikin wani rafi ya koma, ma'ana ya koma yana rayuwa a tsakanin duwatsu, yayi nesa da mutane, ya koma can bayan gari, yayi nesa, ya janye kanshi don gudun wato fitina. Ya firru bidinihi min alfitan, yana gujewa daga fitina, yana gujewa da addinin shi saboda fitina, saboda tsoron kada ya fada fitina. Mun gane ai ko? Mina shi'abi, daga cikin wato, mun dai gane abin da ake ce shi ake nufi da kaman kwari kenan za a kira shi ko kwari ake cewa ko shine a shi'ib, kwari ko yawwa, irin valley ɗin nan. Yace ya abudu rabbahu, yake bauta ma mahaliccin shi a can wurin. Kamar ko a yanzu ne kayan an taru ana hira, an taru ana abubuwa, ka keɓe kanka, kai ma kanka kyakkyawan tanaji. Allah ya taimake mu. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya ya ce hakan da yattaqillaha, yana jin tsoron Allah, wa yada'un nasa, kuma yana ƙyale mutane, min sharrihi, daga sharrin shi, baya cutar da mutane, yana kiyayewa kada ya faɗi maganar da za ta zama masifa ga mutane, yana kiyayewa kada ya cutar da wani ta hanyar maganar shi ko ta hanyar aikin shi, shi yasa sai yayi nesa. Wannan muttafaqun alaihi, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Wa anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce dai, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yushiku, ma'ana an yi kusa, an yakuna khayra malil muslimi, wato ghanamun yattabi'u bihi sha'afal jibal.
Wato an kusa mafi alherin dukiyan musulmi su ne tumaki da yake bibiyan kawunan duwatsu da su, yake bin tsaunuka da su, yake hawa tsaunuka da su, ya je kiwo ya dawo. Kamar a ce yanzu ka yi gidan gona, ka tare kawai a gidan gona, damuwarka ka yi ibada, ka yi kiwo. Ya ce an yi kusa da wannan shine mafi alherin dukiyar mutum musulmi. Wa mawaƙi alƙatri, da kuma wuraren da ruwa ke sauka, inda mutum zai dinga zuwa kawai ya gyaran gona, gari ya waye tun da safe ka tafi gona, ka je ka yi noma, sannan kuma kana dabbobin da kake kiwo ka shagala da su. To wannan shine mafi alherin dukiyar musulmi. Kun ga kenan dai duk yanda za a yi wannan ana nuna ma abubuwan nan guda biyu akwai alheri a cikin su, noma da kiwo. Noma da kiwo da akwai alheri a cikinsu. Shi yasa mu yi iya duk yanda za mu yi ta wajen imani da tawakkali da tuba zuwa ga Allah da kuma yadda da cewa Allah zai yi mana, ta wajen mu yaƙi Boko Haram, mu yaƙi Lakurawa, mu yaƙi 'yan ta'adda, kidnappers da bandits, saboda dazukanmu su tsarkaka, dazukanmu su kuɓuta. Kuma mai ta gwadawa, ina wa'anda an zo zaɓe ba sa fitowa, kuna cutanmu, ku fito ku yi zaɓe, saboda a zaɓi mutanen kirki. Duk wanda aka zaɓe shi, a wace shekara ce aka yi zaɓe ne? 2023 ɗin ce ko? Duk wanda aka zaɓe shi 2023 zuwa 2027, aka ga yanda yake, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansila, kowanne ka tabbatar da an fito an yi zaɓe. Kuma duk wanda aka zaɓe shi, dama ƙasar ba tashi bace ba, da shugaban ƙasa da kowaye, da shi da ku duk ɗaya muke. Dalilin da ya sa ya zama shugaban ƙasa saboda ɗan Najeriya ne. Inda ɗan wata ƙasa ce, komai darajar shi ba zai zama shugaban ƙasa ba, saboda yana ɗan Najeriya ne. To saboda haka mu tsaya, mu zage, mu duba, mu yi nazari cewa waye na gari, waye nagartacce, mu zaɓe shi ko mu nemi taimakon Allah. Bayan yin imani, mu sabunta imaninmu, mu yi tawakkali, mu tashi mu jajirce. Wallahi arzikinmu na nan a bayan ƙasa, arzikinmu na nan ga waɗannan abubuwan kiwo da noma, ba a taɓa asara cikinsu. Mu zaɓo na kirki wanda za su ƙarfafa mana kiwo, za su ƙarfafa mana noma. Babu yanda za a yi a yi noma dazukanmu suna a haka da suke, ba za a taɓa yin noma ba. Amma in za a yi noman da gaske, wallahi Najeriya za ta iya ci da West Africa nan, in za a yi noman da gaske. To shi yasa kaga sai mu zage, mu dage, mu zaɓo mutanen kirki. In an zo zaɓe mu fito. Ƙasan da ke da wurin mutum miliyan 200, amma sai ka ji wai an ce total votes da aka yi na shugaban ƙasa bai kai miliyan 50 ba. To duk ina sauran suke? Suna gida, ba su fito zaɓe ba. Abin da yake nuna mana sauran fa ba su da katin zaɓe. To shi yasa lalle ne mu dage mu mallaki katin zaɓe. Ba kuɗi kake biya ba a baka, haƙƙinka ne na matsayinka na ɗan Najeriya. Ka je in ana katin zaɓe a yi maka, ko naka ya ɓace a sabunta maka, ko naka ya lalace a sabunta maka. Shine makaminka, ka mallake shi. Duk wanda ba ma son shi mu kore shi. Babu wani maganan wai cewa wai mu dinga wawanci mu ce wai sojoji, kamar yadda aka tawo yara ƙauyawa da ba mu san ma mecece Najeriya ba, wai suna faɗa wai kaga soja a titi malam kawai odaran ka gan shi a titi, wai officer, wai shi zaka ce mai officer, mai gadi, wai zo ka kwaci ƙasa. Mai gadi zai kwaci ƙasa? In ma juyin mulki za a yi, mai gadi wanda aka turo su titi, ko kun gansu kuna tare su, officer ku karɓa ƙasan nan. Su karɓa ta ina? A nemo kati, ka kori mutum da kati, shine kawai, shine ƙarfin. To duk wannan wajibi ne a tashi a tsaye tsayin daka. Duk wanda ma ya sani cewa kuɗin nan ba a sayan ku da kuɗi, ba a sayan ku da taliya, wallahi tsoron ku zai dinga yi, ku da kuke talakawa. Musamman ma yanzu matasa da kuka fi yawa, ku haɗa kai, ku tashi, ku yi ƙarfi da ƙarfe, ku yi jama'a, ku ce ga duk inda kuke so a bi, babu hayaniya, babu fashe-fashe, babu ƙone-ƙone, babu satan kayan mutane. Cewa yanzu abin da za mu yi haƙuri da yunwa ta shekara 4, mu yi haƙuri da damuwa ta shekara 4, mu yi amfani da wawura da bakere, lokacin zaɓe zai yi nan ne babu wanda za mu saurara. Wallahi inda za ku haɗu ku miliyan 1, wallahi kun isa ku rikita ma kowaye wanda yake son zaɓe. Aka ce ko wasu sun kai miliyan 1 kuma duk za su yi zaɓe, kuma su ga manufarsu, wallahi barazana ne ku a gare su.
Kuma ta sanadiyyar ku, wallahi dole za su gyara. Idan da za a samu a arewa nan a samu jihohi uku, a ce a samu miliyan ɗaya uku waɗanda suke da ra'ayi guda, suke da mafuskanta iri guda, suna son lalle ne ƙasar su ta gyaru, kuma lalle ne wanda suka ga ya zo shugabanci ya yi shekara 4 ta banza, bai yi duk abin da ya dace ba, yana neman ya yi kawai shi dai a zo a kwashi dukiya ne, ko a yi ɓanna, ko a ɗebi dukiya a barbaɗar da ita, ko a ɗebi dukiya a so abin da bai kamata da a so ba, ko a yi wasu abubuwa da ba shi ne ba, ku ce to wallahi ba ka taɓa cin zaɓe kuwa. Mu ko za ka gani in Allah da ba za ka ci zaɓe ba, za mu yi duk iyayenmu na wannan. Wallahi duk abu ne mai yiwuwa a irin yadda ake so kenan. Wannan shine abin da ya kamace mu da mu tashi tsayin daka da ayi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan kuma shine constitution, ba dai da shi ake takama ba. To duk yanda za ku yi, ku saba ma constitution din, ku bi abin da yake daidai da daidai, kuna bin doka, kuna bin wannan wanda ko ina za ka je ka faɗa, babu wanda ya sai ce ya kamo ka aika zo da abu kan maganan constitution ne, ka'ida kenan. To amma in ba haka ba, haka za a yi ta tafiya. Wannan abin da ku gani wallahi shine mafi alherin dukiyar musulmi, noma da kiwo. Kiwon kaji ne, kiwon kifi ne, kiwon dabbobin nan na ni'ima ne guda huɗu da sauransu, kai da hatta kiwon jimina ma da abubuwa iri-iri, da gashi nan kiwon iri-iri ne ma na wasu tumakin da babu su mu shigo da sunan duka a taho na abun nan. Za a yi mamakin yadda arziki zai haɓaka, kuma za a yi mamakin yadda za a kori zaman banza, za a kori shaye-shaye, za a kori wannan, hata ma karuwai da ke tsayawa, mutane ma sun yi aiki sun gaji, ina ga lokacin karuwai. Ko wasu masu maganan maɗugo su ma duk ina ga wani lokacin, ga aiki na inda za a samu dukiya, na inda za a yi ta abubuwa. To wannan duk abin da yake nuna mana kenan. Allah ya sa mu samu ci gaba, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. To wai ce ya firru bidinihi min alfitan, zai tsira da fitina ta wajen riko da addinin shi. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi. Wa shafa wa sha'afal jibali ɗin nan ya ce ala wato saman tsaunuka, suna bibiyan saman tsaunuka na wajen nema musu abinci. Ana bin lardi lardi da labi labi na inda za a dinga nema musu abinci. Shine mafi alherin dukiyar mutum. Wannan duke, wannan wato sana'a ita babu tabewa a cikinta. Sana'a ta irin wannan babu taɓewa a cikinta har in za a riƙe ta. Allah ya sa mu dace. To daidai hadisi na 599 kenan, ga lokaci yayi. Za mu tashi idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu kan hadisi na 600 daidai. In gane ai ko? Yawwa, wanda kuma zai gaya mana cewa to manzon Allah ya yi kiwo. Wannan mahimmancin haka kenan, dan muga sana'a da kuma zan Allah ya yi ba ko za ta taɓa zama a banza ba, sana'a ce mai albarka, kakai sakaci da ita. To abin da za mu zo mu taras kenan ko? Yawwa,